Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
يتلو الشيخ فأسمع منه ويردد قلبي ولساني، إن كلام الله شفاء شفاء وهو دواء للأحزان، شفاء وهو دواء للأحزان، شفاء وهو دواء للأحزان، للأحزان.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة الحسنى للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بلغ الرسالة ونصح للأمة وتركها على المحجة البيضاء الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ‘yan uwana masoya masu albarka, amincin Allah da rahamarsa da albarkansa su tabbata a gare ku gaba ɗaya. A majalisinmu, darasinmu da ya gabata, mun ɗauko bayani akan nasiha da Annabi Yaqub ya yi wa ‘ya'yansa a matsayin shi na uba, na ɗaukan alkawarin da suka yi za su dawo da Bunyamin lafiya, sai dai in su ƙare, da kuma irin nasiha da ya musu da shawaran da ya ba su da gargaɗi da jan kunne, cewa kada su shiga wannan garin gaba ɗaya a haɗe ta ƙofa ɗaya, saboda jawo hankalin mutane zuwa gare su shiga ta ƙofofi daban-daban. Bayan ya ce su shiga ta ƙofofi daban-daban, bai ba su cewa wannan shine zai kare su ba, sai ya nuna mai kariya ta ƙarshe shine Allah ce fatawakkalu alallahi, fatawakkalu, ga Allah za ku dogara kuma yi da al'amuranku gaba ɗaya ga Allah. Abinda Annabi Yaqub ya musu anan shine al'akhdhu bil asbab, wato ka bi hanyoyin samun kariya tukuna sai ka bar wa Allah abin da ya rage. Bai ce ku shiga ta ƙofa ɗayan ba, ko an gan ku dai ku dogara ga Allah, a'a, wannan tawakul kenan. Attawakul shine ka faɗa hatsari ka ce Allah zai kare, bayan kuma Allah ya baka ido, ya baka basira da hankali, ya nuna maka wannan abun hatsari ne. Ai tunda ya baka ido, ya baka harce, ya baka kunne kana ji, to ai kuma ba za ka je kana gani kana ji, hikiman shi ai ka ga abin da zai cuce ka ne ka kauce. Sai ka je ka gan shi kawai ka fada ka ce Allah zai kare. Ka jeho kanka daga gidan sama ka ce ka dogara ga Allah, in za ka mutu ma ai Allah ya kaddara in za ka mutu za ka mutu. Kana jehowa za ka wuyanka zai karye kuma ka mutu. Domin Allah ya baka basira, ai gidan sama ya nuna maka in ka fado za ka mutu, ya baka ido, ya baka kunne, ya baka tunani, ya baka hankali, ai ya kare ka daga abin da zai cutar da kai. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Allah ya faɗa.
Allah ce ban sanya maka ido biyu ba, da harce, da leɓɓa guda biyu. Allah bai shirye ka zuwa ga abin da yake daidai a gare ka da abin da yake na halakarwa, na cutarwa ba. To at-tawakkul shine ka san wannan abun zai halakar da kai ka faɗa kawai ka ce ka yi tawakkali ga Allah. Wannan baya cikin aƙida, mummunar aƙida ne, ana kiran shi gwada Allah. Ka shafa wa kanka mai gaba ɗaya, kalanzir ko fetur, ka ce kawai za ka shiga wuta, in Allah ya ƙaddara za ka mutu, za ka mutu, in bai ƙaddara ba za ka mutuwa, za ka yi tsaf. To tawakkali shine al-akhzu bil asbabi al-mashru'a, shine mutum ya bi hanyoyi wanda shari'a ta shar'anta na neman kariya, ya iya abin da zai sai ya bar wa Allah subhanahu wata'ala. To kaga Annabi Yaqub ya musu dabara, ku shiga ta ƙofofi daban-daban daban, kada ku yadda ku haɗa kanku ku shiga ta ƙofa ɗaya, za a cutar da ku. Bayan kun rarraba ma kun yi iya abin da za ku iya a matsayinku na ‘yan adam kenan, wa alallahi fatawakkalu, ku dogara ga Allah subhanahu wata'ala. Ku dogara ga Allah subhanahu wata'ala. Ga Allah Maɗaukakin sarki kowane mumini mai tsoron Allah yake dogara. Suka yi abun da babansu ya faɗa, kuma alhamdulillah suka samu kariyan Allah. Gaba ɗayansu su 11 sai suka haɗu suka je wajen Annabi Yusuf alaihi salam. Lokacin da ya gansu ya gane su, yana ganin ɗan uwan shi ƙanin nan nashi sai ya riƙe shi, ya ba shi wajen zama daban, wajen kwanciya daban. Shi ne sai ya tsegunta masa ya ce, inni ana akhuka, ni ne ɗan uwanka Yusuf. Kaji, fala tabta'is bima kanu ya'malu, kar ka damu, kar ka nuna bakin ciki game da abin da suke yi. Ni ne ɗan uwanka, yayanka ko ƙaninka. Ya tsegunta masa ya gane tsaf. Allahu akbar. Yayin da aka zo aka auna musu abin da suke so, aka ba su abin da suke so, Allah ya kaza ya kaza duka, sai aka ɗauko su wa al-malik. Wani abu na sarkin kuma aka cusa shi, kamar mudu ne ko wani kwano ko wani al'amari ne dai na sarkin, sai aka ɗauko aka cusa shi a cikin kayansu. Shi Annabi Yusuf alaihi salam shi ya yi umarni da haka. Sai da aka shirya koma da komai za a tafi, sai aka yi shela aka ce, an sace wa sarki mudu, an sace wa sarki abin awu. Saboda haka lallai lallai a neme shi a yi bincike. Da aka tashi yin bincike da neman wannan abun, sai aka ce to duk wanda aka sami wannan abincin abun cikin kayan shi, to suna da hukunci. Aka zo bincike, aka gano abin nan a cikin kayansu. Hukunci da aka yi shine aka ce a riƙe wannan yaron ƙanin shi Bunyamin a madadin abin da suka yi. Shikenan aka samu kayan a cikin kayan Bunyamin, wani Annabi Yusuf ɗin. Bincike da ya nuna haka sai suka ce, ai dama su ɗakinsu haka suka gada, in yasrik faqad saraka akhun lahu min qablu. In yayi sata ma, ai ɗan uwan shi dama ɓarawo ne, shi ma ya taɓa yin irin wannan satan kaza kaza kaza. Suka kala masa ƙarya na sata. Alhalin Annabi Yusuf bai taɓa yin sata ba. Mahu asarrahu Yusuf fi qalbi. Yusuf sai ya ɓoye wannan maganan a cikin zuciyarsa, bai fusata ba, amma sun taɓa shi sosai, bai fusata ba, sai ya ɓoye a zuciyarsa, bai bayyana musu haka ba. To daga baya dai sai ya ce, kuna nan dai mutanen nan dai suna nan a sharrinsu ashe, amma kirtinsu da ƙiyayyansu. To ya suka ce to Mu yanzu sakamakon wanda aka samu kayanmu a hannun shi za mu riƙe shi. Suka ce a'a, wane babanmu dattijo ne, tsoho ne tukub, mun yi alkawari wannan yaron fa in muka zo da shi za mu mai da shi, don Allah ka yi haƙuri, kaza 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 kaza, muna ganin ka mutumin kirki ne, mutumin Allah ne, ka ɗauki ɗayanmu ka riƙe ɗayanmu a madadin shi wannan ɗin. Ya ce ma'azallah, a'uzu billahi, Allah tsare ni, wannan ba shi ba ne adalci. Ga wanda ya yi laifi muka kama shi da abunmu, sai mu sake shi mu ɗauko wanda ba shi ba ne mu riƙe shi. A'uzu billahi, ba zan yi wannan ba, wannan ba adalci ba ne. Suka buga, suka buga, suka tuba, suka yi roƙo, suka shiga nan, suka shiga can. Ya ce san ba za mu sake shi ba. Kuma suna tuna ga irin alkawarin da suka yi da mahaifinsu akan lalle za su mai da shi, sai dai in sun ƙare. Suka buga, suka buga, can da suka ɗebe tsammanin cewa ba za a ba su wannan ƙanin nasu ba su tafi ɗin. Shikenan. Don suka ce mu ba za mu tafi ba, ba za mu bar nan ba, sai dai in mutuwa ta riske mu ko kuma Allah ya zartar da wani hukuncinsa. Shine abin da wani babbansu ya faɗa kenan, ɗaya daga cikinsu. Ya ce ku je ku gaya wa baba ga abin da ya faru da wannan yaron, cewa ya yi sata ne, ku ce baba wane ya yi sata ne, amma mu ba mu shaida ba sai abin da idonmu ya gane mana, kuma ba mu san abin da ke ɓoye ba. Suka je suka ga babansu, ku je ku ga babanku haka, ku ce musu kuma ku ya tambayi mutanen garin in ƙarya suke yi, su tambayi mutanen abokanan tafiyansu, tawagarsu, fatake wannan ayarin da suka tafi da su na waɗansu mutane, su tambaye su abin da ya faru don kar ya ƙaryata su, su ma shaidu ne. Wa inna lasadiqun, wallahi gaskiya muke faɗa maka, ya yi sata ne. Allah sarki. Annabi Yaqub ya sake maimaita kalman da ya maimaita ta a lokacin da suka kawo masa labarin Yusuf ya mutu. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amran fasabrun jamil asa Allahu an ya'tiyani bihim jami'a innahu huwal alimul Hakim. Yace akwai abin da zuciyanku ya raya muku, akwai abin da kuka ƙulla, akwai abin da ke faruwa, amma fa sabrun jamil, zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau in mai da al'amari ne zuwa ga Allah. Ina sa rai ma Allah zai kawo mun shi da shi da Yusuf ɗin ma gaba ɗaya, domin shi Allah Maɗaukakin sarki al'alimu masani ne, alhakimu mai hukunci ne. Annabi Yusuf alaihi salam, Annabi Yaqub alaihi salam, musiba guda biyu suka haɗu masa. Rashin dawon wannan Bunyamin sai ya fama masa ciwo da raɗaɗi da ya gamu da shi a lokacin Annabi Yusuf alaihi salam. Musiban ta ƙaru, wannan ya fama wancan ciwon. Shine wata walla anhu wa qala ya asafa ala Yusuf wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kazim. Yace ya kai tona ga Yusuf, idon ya riƙa baƙin ciki, ya riƙa kuka, sai da ganin shi ya ragu saboda tsananin tsaban kuka. Amma ya sa rai Allah Maɗaukakin sarki zai kawo masa waɗannan ‘ya'yan nasa gaba ɗayansu. Ya dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mu duba irin musiban da ta same su, musiba guda biyu, na Annabi Yusuf sai ga na Bunyamin, waɗannan abubuwa suka haɗu, amma duk da haka ce fasabrun jamil, haƙuri mai kyau Da mai da al'amari zuwa ga Allah shine zai yi Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa haƙuri da juriya da uba. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa nan. Idan Allah ya kai mu darasinmu na gaba, za mu ji ya ta kaya kuma da izinin Allah subhanahu ta'ala, in mai kowa mai komai ya nuna mana. Saboda lokacin namu da ƙurewansa, ina muku masu sallama da bankwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يتلو الشيخ فأسمع منه ويردد قلبي ولساني، إن كلام الله شفاء شفاء وهو دواء للأحزان، شفاء وهو دواء للأحزان، شفاء وهو دواء للأحزان، للأحزان.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.